Addu'ar wasu mutum 200 ta karɓu waɗanda a wata gidauniya mai suna Amrullah Charity and Welfare Organization ta gayyace su domin karɓar kayan buɗe baki. Wannan al'amari mai ban sha'awa ya afku ne a cikin watan azumin nan. A wakilinmu na da cikakken rahoton yadda al'amarin ciyarwar ta gudana.
Ci gaba da aikin taimakon marayu da marasa ƙarfi da shiga asibitoci su taimaka ma waɗanda ba su da lafiya. A duk lokacin da aka ce an kama watan Ramadana, gidauniyar Amrullah Charity and Welfare Organization na fara raba abinci ga marasa ƙarfi tun daga farkon azumi zuwa ƙarshen ta. To hakan ya sa a ranar Juma'ar nan da ta gabata, wanda ita ce 27 na watan biyu shekara ta 2026, gidauniyar ta Amrullah Charity and Welfare Organization sun samu tallafa ma sama da mutum 200 da abinci dafaffe, ɓangaren shinkafa da nama da kuma kayan sanyi. An gudanar da raba abincin ne a harabar masallacin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda da dama daga cikin al'umman da suka amfana da wannan abinci aka sa farin ciki a fuskansu. Mun halarci wurin. Comrade Haruna Musa Aliyu Daura shine shugaban wannan gidauniya na Amrullah Charity and Welfare Organization. Ya bayyana dalilansu na ci gaba da tallafawa marasa ƙarfi, musamman ɓangaren rabon abinci a wannan wata na Ramadana.
Comrade Haruna Musa Aliyu Daura, Executive Director, Amrullah Charity and Welfare Organization. A dama kamar yadda a duk shekara muna da tsari, ko in ce muna da shirye-shirye da muke a cikin watan Ramadan, wanda akan ciyar da masu azumi a kullum ma. So amma duba da aikace-aikace da program da wannan gidauniya ta gabatar a cikin wannan wata, wanda in ban manta ba ka sani, shine takaitan mana da aiki yasa mun fara wannan aiki da wuri ba, sai yau muka fara, wanda za mu ciyar da mutum 200 da yan kai insha Allah ta'ala, kamar yadda muke duk shekara.
Ga shi yau an fara 10 ga wata, to har ƙarshen azumi
Da izinin Allah, insha Allah, daga yau har ƙarshen Ramadan. Dama muna proposing din a shekara a Ramadan wanda muke kiyasi muke cewa muna ciyar da mutane 10,000, haka ne a tsarinmu ko insha Allah. To duba da abubuwan da muka yi bamu dawo daidai ba, shi yasa bamu fara aikace aikacen kai tsaye ba. Amma yau 10 ga wata, daga yau har wata gomar, har wata gomar insha Allah. Kamar yadda kake gani, a wannan abinci ne wanda insha Allah duk wanda ya ci sai ya san ya ci abinci, sakamakon abinci ne ingantacce. Yadda gwamna zai ci abinci, to abincin da gwamna zai ci kenan shi.
To daga nan ne kuma muka sake jin ta bakin wasu daga cikin jajirtattun mata na wannan ƙungiya na Amrullah Charity and Welfare Organization masu suna Hajiya Hauwa Raba Musa da kuma Shamsiya Abdulkadir, sai Hajiya Maimunatu Salis, sai kuma Fauziya Abdullahi. A nasu ɓangaren sun sake yin bayani ne game da wannan jajircewa da suka yi akan halin da marayu ke ciki da kuma tallafawa marasa ƙarfi da kuma wannan yunƙuri na rabon kayan abinci ga gajiyayyu a wannan wata na Ramadana.
Sunana Fauziya Abdullahi. Alhamdulillah, gaskiya mun yi iya bakin ƙoƙarinmu akan mu ga mun kyautata ma mutane, duk da dai ba zai yiwu a ce ka kyautata ma kowa da kowa ba. Amma dai gaskiya alhamdulillah mun yi iya bakin ƙoƙarinmu kuma mun ji daɗi sosai. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara ba mu iko mu yi abin da ya fi haka, insha Allah.
Sunana Shamsiya Abdulkadir. Abin da ya ja hankalinmu shine shi duk abin da ka ciyar sadaka ne, kuma ka yi shi domin Allah, ka taimaka mutane. Yanzu rayuwar ya zama na wannan akwai wani ba shi da shi, to in ka ɗauka kai kana da shi, ka ɗauka ka ba mai ƙaramin ƙarfi, to kamar ka taimaka mishi ne, kai ma kuma baka san inda Allah zai taimake ka ba. Ina jan hankalinku da ga al'umma maza da mata masu ƙarfi a taimaka marasa ƙarfi, saboda duk abin da ka taimaka wa mutum ya ji daɗi a rayuwa, kai ma Allah zai taimaka maka.
Sunana Hajiya Maimuna Salisu. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce mu wa Allah godiya, saboda abu ne ka riga ka saba, kuma da azumi ne, kuma ba abin da zan ƙara cewa kullum dai abin da za mu ce a kullum sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, saboda tun a misali a ce kana yin loka ɗaya, loka biyu, gashi yau kai kake sauke buhuhuna abinci. To wannan ma kaga duka duk matakin nasara ne, tunda abin da kake da yaƙini kuma an ci Allah da zuciya yake aiki. Jan hankali abin da zan yi shine duk wanda ya fitar ya bada a matsayin sadaka, to ladan baya wurin kowa sai yana wurin Allah.
To shi yasa muna kira ga al'umma, ba abin da za mu ce, dan Allah muna buƙatar taimakon su, ko ba a gurin wani da ake gani a social media ko kuma a waya ba, ko ta ina ne, in dai mutum yana da hali, ko loka ɗaya ne ko gwangwani ɗaya ne, idan ya kamata mutum ya bayar a inda za a ciyar, ana neman wannan taimakon a gurin shi.
Sunana Hajiya Maraba Musa. Ina sashi na marasa lafiya da kula da almajirai. Mun yi abinci ne saboda watan Ramadan. Sannan kuma ka san duk wanda ya ba da ciye-ciyar a wannan watan, to akwai tarin lada mai yawa. Abin da ya janyo hankalinmu kenan. Yana daga cikin aikin ƙungiya.
To wannan Ramadan ne aka fara koko an daɗe ana yi?
An daɗe ana yi gaskiya. Akan kai gun almajirai, akan kai asibitika, ya danganta, prison duka. Akwai wanda zai tashi ma zaka ga bai da yanda zai yi. Wani ma zai tashi tun safe bai ci ba. To dalili kenan. Kaga kamar yanzu in muka fito raba abincin, zaka ga in mun fito da kimanin na mutum 200, to sai mu samu mutane fiye da 500 ma.
Wanda suke
Wanda suke buƙatan abincin.
Ƙofan a buɗe take na wasu su shigo su ba da tallafi?
Eh, ga wanda yake da dama, wanda Allah ya buɗa mawa, ƙofa a buɗe take.
Ta sake jan hankalin al'umma akan muhimmancin tallafawa wannan gidauniya na Amrullah Charity and Welfare Organization, musamman domin ci gaban taimakawa marasa ƙarfi da ɓangaren marayu. Menene kiran ki ga sauran al'umma, musamman waɗanda ke ƙoƙarin saka sadakatar jariya a wannan tafiya da kuke yi?
Ina kira ga duk wanda yake da ra'ayi da wanda Allah ya buɗa mawa, duk wanda Allah ya buɗa mawa, so wanda yake da dama zai iya ba da gudunmawan shi.
Ta wani hanya?
Za a iya sawa a 01 70 193880, Hawa Musa, GT Bank. Muna kira ga al'umma, duk wanda da ya ciyar da wanda bai da shi da azumi ma, akwai falala mai yawa wanda ba adadi gaskiya.
Wannan babban ƙalubale ne ga sauran ƙungiyoyin da muke da su, da fatan za a yi koyi da wannan ƙungiya na Amrullah Charity and Welfare Organization, musamman ɓangaren kula da marayu da kuma ɓangaren ciyar da marasa ƙarfi. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari ya waye.
Kai da Abdullahi Musa Sogiji da wannan rahoto, sai mu ce Allah ya saka da alheri kuma ya maida a mizani. Kamar yadda mai rahoton ya faɗa, wannan ƙalubale ne ga sauran ƙungiyoyi, domin da za a samu ƙungiyoyi irin su Amrullah a yankuna daban-daban, to wataƙila za a rage raɗaɗin da ake ciki na yadda wasu daga cikin al'umma, musamman masu ƙaramin ƙarfi, sukan sha ruwa amma ba su samu abin da za su ci ba.